Yawwa, kin shigo ciki? To kawai kina zuwa ki ce mata ke 'yar makarantar mu ce guri na kika zo. Kin ji? To shi kenan.
Ka je lalle lalle ka karɓo min saƙon nan. Ko ta ce ka je za ta turo, kar ka yadda. Ka ce na ce kakka dawo sai da saƙon nan. Ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannan Hajiya.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Da Allah Sakina fa.
Daga ina?
Ni ƙawarta ce, makarantar mu ɗaya.
Ya, to tana ciki, tana ɗaki. Ga nan buɗe nan ki shiga, za ki ga ɗakinta iya kallo na.
Salamu alaikum.
Yawwa. Mu je ko?
Ki ɗan bari mu jirgin ta mana. Ai sai ai sauran ganewa. Daga shigowa ta mu fita, mu ɗan jira sai mu ɗan fita. Dan an jima kaɗan, amma yanzu ai sai ta yi sauran ganewa. Na ga maman kuma tana falo.
Allah ko? Kuma fa maganar ki gaskiya ne. To zo mu zauna.
Sakina! Ke Sakina! Ina za ku je?
A Hajiya, daman zan je gidan su Suwaiba ne, zan karɓi wani littafi. A ciki za a yi mana test ɗin da za mu fara next week.
To shi kenan. Ki je, amma ki ƙoƙari ki dawo gida da wuri. Kar ki sake ki kai lokacin da babanki zai dawo gida ba kenan. Kin san baya so kuna fita daga cikin gidan nan ko?
To shikenan, insha Allah Hajiya, yanzu nan zan dawo.
To shikenan, sai kin dawo.
Sai an jima.
Sai an jima, ki gaida gida.
Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar, su mata rayuwa ta.
Suhaima, alamu sun nuna ƙarara akwai wani abu a cikin zuciyarki da kike ɓoyewa game da ni. Ya kamata ki fito fili ki gaya min me kike ɓoyewa a zuciyarki game da ni.
Ko baka tambaye ni ba, dama zan faɗa maka. Ba zan iya auren ka ba. Ka je ka nemi can wata macen da za ta iya zama da kai. Amma ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, me ya kawo irin wannan magana? Wani laifi na miki kuma yanzu?
Ka sani farkon haɗuwata da kai na nuna maka so tsakani da Allah. Ban ɗauka kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suka mai da saɓon Allah hanyar cin abincinsu na yau da kullum. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, yanzu kina cikin irin mutanen da suke biyewa raɗe-raɗi da jita-jita? Ya kamata fa ki san akwai wasu mutane da suke gefe, duk abin da kake idan suna kanka. Wannan abin da ake faɗa shari ne, ba wani abu ba.
A'a Kamis, ba sharri ba ne, halinka ne. Tabbas kana aikatawa, kuma na tabbata halinka ne, ba zan iya zama da kai ba gaskiya. Ka je ka nemi wata can.
Dakata Suhaima. Idan kawai so na ne ba kya yi, ki fito ki gaya min ba kya so na, ba sai kin min shari ba. Duk abubuwan nan da kike faɗa, babu wani abu makamancin wannan abin da kike faɗa da ni nake aikata shi. Kuma idan wani ne ma ya zo ya gaya miki, to ƙarya yake, shari ya mun.
Kamis, ka san ina maka son da idan har sharri ake maka ni ce mace ta farko da zan kare ka. Amma bincike ya nuna halinka ne kuma kana aikatawa.
Suhaima, ba zan tsaya ina jayayya ni da ke ba. Na san magana aure na da ke tana hannun mahaifinki. To amma Suhaima, me ya ɗauko wannan maganar yanzu bayan abu ya kusan kaiwa ƙarshe?
Iyayena sun riga sun san halin da muke ciki. Kuma na san ko me zai je da ba za su taɓa tilasta min ko kuma su yi min auren dole ba. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Suhaima. Baba, Suhaima ta gaya min cewar ba ta sona. Kuma ta faɗa min cewa aurena da ita ba zai yiwu ba. To ina ganin yin hakan da ta yi kamar ba tare da sanin ku ba ne.
Oh, mun sani. Ba ma sani ba, hasali ma ni na ƙarfafa mata gwiwan Ta gaya maka haka.
To amma baba, me ya zafi kuka ɗauki tsatsauran mataki haka?
Wato bari ga maka wani magana. Kaga wannan yariyar? Da kuma irin gidanmu? Da duk wani musulmi ba sai ya so ya haɗa jininsa da kai ba a cikin abin da muka yi bincike muka gane. Ba zai yiwu in baka jini na ba don tabbatar maka da wannan magana. Ba zai yiwu ba. Saboda muna da buƙatar ciyar da 'yarmu da halak, da shayar da ita da halak, da duk wani abu da ya kamata a yi.
Baba, wannan magana ba gaskiya ba ce. Ita kanta Suhaiman na gaya mata hakan. Bai kamata ku ɗau wannan tsatsauran matakin baba, ya kamata dai a ƙara bincike a kai, amma shari ne, ƙarya ne baba.
Saboda haka ba za baka ita ba, sai fa ka je ka bari ka tuba da sauran shi kenan a iya yi, amma ba akan wannan ba.
To shikenan baba, ni zan zo in koma.
Lafiya.
Na barka lafiya.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, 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 Suhaima Khamis. Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanu ba da wai ba. Kowa ya kyautata hali to ba zai yi kanci ba.
Alhaji, yanzu ka dawo ne?
Ina Sakina?
Sakina. Sun fita ɗazu da ƙawarta, sun je gidan ƙawarta za su aro littafi a makaranta.
Haka ta faɗa miki?
Alhaji, a gabana fa suka fita ɗazu-ɗazun nan.
To ƙarya take miki. Yanzu nan ina dawowa ofis akan hanya na game da Sakina da ita da wani saurayi a bakin hanya sun jingina jikin motarsa suna taɗi.
Alhaji, ina jin ba ita ka gani ba, ko mai kama da ita ka gani. Ita fa gidan ƙawarta suka tafi fa sun tafi daga can za su makaranta su aro littafi.
Wai Hajiya, zan haifi 'yar jinin nawa ne zan ce ba zan gane ba? Da ido na kuru-kuru na gansu ke, sai da na tsaya na sauke gilashin motata na game mata kallo, sannan na ɗaga motata na tau.
To Alhaji, da hakan da ka san haka ne, me zai hana da ka ɗauko ta a mota ka taho da ita gida? Ai haka ya kamata ka yi.
Eh, haƙiƙa na so na yi haka, sai kuma wata zuciya ta hana ni. To kin ga kenan wannan ya nuna cewar Allah kaɗai ya san irin ƙaryar da suke mana daga ita har 'yar uwar tata. Allah kaɗai san irin ƙaryar da suke mana su fita da sunan za su je wani wuri su je su tsaya suna hira da samari akan titi.
Ai dama na gaya ma Alhaji, yaran nan ba karatu ne a gabansu ba. Su karatun ma ba sa fahimtarsa. Su burinsu a masa aure su zauna a gidansu. Ka ki amincewa.
Hajiya, wai dudu waɗannan yaran wai guda nawa suke ni dole da annabi? Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu? Eh?
Ba gashi ba kana ganin su da samari a titi? Ai sun nuna mana sun fi ƙarfin mu kenan.
To ko ni ba su fi ƙarfi na ba, kuma wallahi zai ta yaba wa aya zaki Allah. Bari ta dawo gidan ki ga da za mu yi da ita. Wallahi ina tabbatar miki sai ta yaba wa aya zaki.
Alhaji, wannan abu fan
Ya isa, kar ma ki kawo min wannan dan ba zan ɗauka ba. Wallahi ba zan ɗauka ba. Tunda maganar fatan baki ba za ta yi mata ba, to jikinta zai gaya mata.
Kala huci zuciyarka.
Ko ba ta ji ne? Na ce da wa na gan ku a waje?
Ai, abba.
Wato duk irin abubuwan da nake faɗa muku, ashe ta bakin kun nake yake fita ko? Duk ƙoƙarin da nake yi in kare ku, ashe ta bakin kun nake yake fita. Saboda kun ga cewar na tare gida na hana a zo. Yanzu ke har kuna da wata dabarar da za ku ɗauke ku kewaye ku yi mahaɗa da samari ko? To ku sani duk irin wayanku wallahi ba za ku kai ba. Duk irin abin da kuke jin za ku kitsa kowanne iri ne, duk irin kitimurmurar da munafuncin da za ku haɗa a wani wajen, wallahi sai Allah ya sanar da ni. Inda dai ni ban da haƙuri. Allah ya sani ƙoƙari nake in kare. Za ki sa jama'a su mai da ni tsohon banza, dattijan banza a gari ko? Ƙarya kike, wallahi tun da Allah ya sa na kama ki ido da ido. Kin san yau ɗin nan wallahi sai kin gane kurti Allah ki jira ga ki. Wa ƙarya kike ni wallahi yau. Ai yau kin san Allah yau ɗin nan tun da Allah ya sa na ganki ido da idanu, wannan karan ba zan baki ba sai na miki rubu rubu da jiki kuma ki jira ki gani.
Kai, Anti Hafsa, ni wannan abin yana bani mamaki. Me na yi wa mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina da ita? Ni ban san dalili ba, kawai na je gidan aka ce wai kawai ba za a bani aurenta ba, ni kuma ban san me na yi ba.
Kamis kenan. Na daɗe ina ɗaura ka akan wannan hanya da kake aikatawa, mummunar ɗabi'a irin wannan mara kyau. Amma ka ƙi ji, wanda ba haka ɗan adam ya kamata ya riƙa yi ba. Kar ka manta, abun duniyan nan da kake gani Allah zai iya baka ta hanya kowace irin hanya kyakkyawa. Za ka same shi ba sai ka haɗa da haramtacciyar hanya mara kyau mara amfani haramtacciya ba. Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba.
Anti Hafsa, ni fa ina so ki gano wani abu. Ni ina da maƙiya dama. Maƙiya ne suka je suka shiga suka fita kawai suke so su raba ni da Suhaima. Amma ni wayannan abubuwan da ake faɗa fa ni fa ban san su ba. Ni fa bana yi.
To bari ka ji, ni mai gaya maka gaskiya ne. Duk wanda zai tsaya ya gaya maka gaskiya akan abin da kake yi mara kyau shine babban masoyinka. Duk wanda zai zuba maka ido ya nuna maka abin da kake aikata wannan mara kyau, ya nuna maka mai kyau ne domin kar ka hana shi na abinci, to babban maƙiyinka ne.
Amma dai gaskiya a san dai abin da za a yi Anti Hafsa, ya kamata a shiga dai a fita. Ni Suhaima wallahi ina son ta wallahi.
Ka gyara halinka shine kawai. Ka tuba zuwa ga Ubangijinka sai ka ga da kyau.
Nabila.
Za ki wuce kamar baki ganni ba?
Kai haƙuri, ka san hankali ke gani ba ido ba.
Gaskiya Nabila ya kamata a ce
Kin saki jikinki da ni, kin bani dama na nuna miki irin ƙaunar da nake miki.
Sai ka bari sai mun saba tukuna ko?
Wani irin sabo kuma? Ai shi so ba ruwan shi da sabo, yana shigan mutum ne lokaci guda.
Haka kuma in zai fita yake fita lokaci guda ko?
So baya fita lokaci guda. Idan ya shige ka, wani ma sai mutuwa ne kaɗai take raba ka da shi.
Haka ne, to Allah ya haɗa kowa da irin wannan son.
Rani Allah ya riga ya haɗa ni da irin wanda zan yi irin wannan soyayya da ita.
Wannan kuwa ce ce?
Ga tana kusa da ni, Nabila.
Lallai kam.
Na kaman kun tashi a makarantar ne ko?
Eh wallahi.
To bari in sauke ki a gida ko? In ba damuwa.
Shikenan.